بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وبعد, ‘yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa bayan ɗan gajeren hutu da aka yi, ko zai kai sati 2, kuma ba ku damu ba, in ban da Malam Murtaba. In aka rasa Malam Murtaba a masallacin nan, to lamari sai a hankali. Gaskiya Malam Murtala duk ranar karatu ya dinga fitina ta kenan, tun ban saba ba har na saba. Saboda addu'a Allah ya saka wa Malam Murtala da alkhairi. Kamar da kuka sani, yau Asabar rana ce da muke karatun littafin Al'amr bil Ma'ruf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a shafi na 15, haka ne ko? Za mu tashi inda Malam Ibn Taymiyya yake cewa wala yajibu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ala kulli ahadin bi'ainihi. Shi lamarin umarni da kyakkyawa, lamarin umarni da kyakkyawa, a yi wa'azi, a yi gyara, wannan anil munkar, da hana munkari a cikin al'umma ko a ɗaiɗaikun al'umma, ya ce wala yajibu ala kulli ahadin bi aini. Yin wannan aikin bai zama wajibi akan kowane mutum ayyananne ba, a ce dole kowa sai ya zama mai wa'azi, dole sai kowa ya zama mai nasiha. A'a, lamari ne fardun alal kifaya, ta da idan aka samu masu yi, to waɗanda ba su yi ba an ɗauke musu laifi. Ina fata kun fahimta. Wato ba kamar sallah ba ce wanda wani bai ɗauke ma wani, dole sai ka yi sallah, ko kana da lafiya ko baka da lafiya, ko kana zaman gida, ko kana halin tafiya, ko ana halin yaƙi, ko ba a wani irin yanayi. To kaga wannan shine fardu aini. Amma shi wannan fardun alal kifaya, shi yasa ya ce lamari na umarni da kyakkyawa da hani da aikata mummuna ba abu ne da ya zama wajibi akan kowane mutum ba. Dan ta yiwu inda za a ce wajibi, to in ban sani ba ba. Ina fata kun fahimta. Sai ce bal huwa alal kifaya, shi lamari na umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna lamari ne wanda yake alal kifaya. Wato alal kifaya, ya kuke faɗan kifaya? Farzu kifaya shine farali na dolan dole, ma'ana shi ba dole ba ne, amma dole ne akan wasu, ta yadda in an samu wasu sun yi, to waɗanda ba su yi ba ba su da zunubi. Saɓanin fardu aini, in ka ji an ce fardu aini shine abin da wani bai ɗauke ma wani, kowa yana kansa. To shi lamarin umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna ba abu ba ne da ike fardu aini, abu ne wanda ike alal kifaya. Yace kama dalla alaihi alquran, kamar yadda haka alqur'ani ya nuna. A ina qur'ani ya nuna haka? Shine fadan Allah, wal takum minkum, muhalli shahid, wal takum minkum umma, lallai ne a samu wasu al'umma daga ina? Daga cikinku. Ha? Kenan inda fardu alal aini ne, to ai ba za a ce daga cikinku ba, sai a ce lallai ne a kanku.
Amma sai aka ce lallai ne a samu wata al'umma, wata jama'a daga cikinku. Shi yasa ya ce kama dalla alaihi alquran. Sai ya ce walamma kana aljihadu min tamami dhalik. Yana so ya fito mana da abin fili mu ƙara ganewa. Yayin da jihadi ya kasance min tamami dhalik, yana daga cikan haka. Me yake nufi da yana daga cikan haka? Yana daga cikin umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna, amma tare da haka kana jihadu huwa kadhalik. Jihadi shi ma sai ya zama haka, ya zama haka kaman yaya? Ma'ana ya zama fardul kifaya. Tunda yanzu a je yaƙi ai ba kowa da kowa ba ne ake ɗiba, ko ba haka ba? Ba kowa da kowa ba ne zai fita jihadi. To kamar haka duk da kaga ai jihadi yana cikin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, to amma tare da haka bai zama wajibi akan kowa da kowa ba. Yace wanda fa idza lam yaqum bihi man yaqum bi wajibihi, ta yanda idza lam yaqum bihi man yaqum bi wajibihi, idan ya zamana man yaqum bi wajibihi, wanda ya kamata ya wajaba ya tsayu da wajibcin da yake kansa, fa idza lam yaqum bihi, idan bai tsayi da wajibin ba, misali duk gari ba masu wa'azi, kowa ɗan duniya ne, kowa ɗan holewa ne, kuma akwai masana a ciki, to zai zamana a nan duk wanda ya sani ya ja baki ya shiru, to yanzu yana da zunubi. Ina fata kun fahimta. Shi yasa ya ce athima kullu qadirin bi hasabi qudratihi, sai ya zamana duk sun yi zunubi. Athima kullu qadir, duk wani wanda yake da ikon ya tsaya ya yi umarni da kyakkyawa ya ƙi, duk wani wanda yake da daman ya hana aikata mummuna ya ƙi, to kowa na da zunubi bi hasabi qudratihi, gwargwadon ikonka. Wataƙila kai ba sai ka zo masallaci ba, a kasuwa ne, wataƙila maƙocinka ne, wataƙila yaron shagonka ne. Kowa na zuwa sallah, shi bai son zuwa sallah, sai ka zauna da arne saboda ya iya kiran kwastoma ko saboda ya iya dako. A wala bai kamata ba. A nemi kuɗi kuma a yi wa'azi, ba sai ka zo gindin lasifika ba. A'a, yara ne a anguwa suke da wata muguwar al'ada, ɗabi'a ta shaye-shaye ta shigo cikin matasa. To ya kamata a samu waɗanda za su yi ƙoƙarin hana wannan baɗala a cikin matasanta. Matasanmu suna sakaci da sallah. Lallai a fito da wasu dabarbaru da hikimomi ta yanda za a ɗora matasa akan yin sallah. Matasa sun zama maha'inta, macuta, ba dama mutum ya shigo unguwa sai su ƙwace wayarsa, ko su tare mace su ƙwace jakanta. Lallai a samu waɗanda za su yaƙi da wannan a cikin al'umma. In kowa ya ce ba ruwana, to dukan ku kun taru kun yi laifi. Kun fahimta ai? In huwa wajibun ala kulli insanin bihasabi qudrati, saboda a wannan lokaci tunda kowa yayi gum, to ya zama wajibi ne akan kowane mutum gwargwadon daman da yake da shi. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran, duk wani wanda ya ga abin ƙi daga cikin ku, ku dubi matakan da annabi bayar. Duk wanda ya ga abin ƙi, ya ga barna a cikin al'umma, falyughayyirhu bi yadihi, to yayi ƙoƙarin canza abin da hannunsa. Idan yana da iko, wataƙila uba ne, wataƙila mai gida ne, wataƙila shugaba ne, wataƙila gwamna ne, wataƙila shugaban ƙasa ne, wataƙila DPO ne, wataƙila shugaban 'yan banga ne, Wataƙila shugaban 'yan anguwa ne, wataƙila shugaban samari ne, wataƙila limamin unguwa ne, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ƙarfin ikonsa ya ga ya daƙile. Idan a inda ake baɗalar baka da iko, ba a barka ba, Annabi ce fal yughayyirhu fa in lam yastati fa bi lisani. Idan ba zai iya canza wannan munkarin da ake yi a cikin al'umma ba, to yayi amfani da harshensa, yawa yayi inkari, ya nuna munin abin, ya nuna rashin dacewan abin. Har yanzu Annabi bai bar mu ba, ya ce fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Idan ko ba za ka iya ba, to ka kyamaci abin da zuciyarka. Ba wanda ya isa ya shiga ya ƙwace zuciyarka. Masu iya magana suka ce labarin zuciya a tambayi fuska. Sanda ake za a ga ka gintse, ka ɗaura fuska, baka walwala, baka jin daɗi, musamman ma a ce baka da ikon ka tashi ka bar gurin. To ka ƙi abin a ranka, wa zalika adhaful iman. Amma ƙin da zuciyar shine mafi raunin imani. Kenan in ga dama dai a hana munkari da iko, a hana munkari da baki. Malamai su fito su yi wa'azi. Wanda yake ɗalibin ilimi ya yi nasiha gwargwadon iliminsa, wanda ma ba ɗalibin ilimi ba ne, na tsakiya, ƙila na ƙasa ne, kuma ka san hukuncin abin, yi ƙoƙari ka gaya wa mutum abin da ake ba daidai ba ne. So da yawa wasu sukan ƙi su yi yaƙi da munkari a cikin al'umma, saboda wani wai yana gudun za a zage shi, za a tsangwame shi, za a sa mushi suna. Sai me? Ai abin da baka sani ba, shi ɗan adam a ɗabi'ar mutum baka isa ka gamsar da shi ba. Shi yasa duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, yi mu'amala da shi akan gaskiya da gaskiya, ya so ka akan gaskiya, ya ƙi ka akan gaskiya, ku haɗu akan gaskiya, ku rabu akan gaskiya. Faɗan gaskiya baya jawo ajali kusa, ƙin faɗanta baya kuma jinkirta ajali. Ƙin faɗan gaskiya baya gaggauto da arzikinka, saboda baka faɗa ba shike da sai wani arziki, wani appointment, wani matsayi, wani buɗi sai ya zo maka dan baka faɗan gaskiya. Ba haka ba ne ba. Kamar yadda faɗin gaskiya baya jinkirta maka arzikinka. So ba abin da mutum ya isa da kai. So kai dai ka yi ikhlasi, ka nufi Allah da nasiharka. Wallahi duk sanda za ka gaya wa mutum gaskiya, in ka nufa Allah tsakani da Allah, Allah zai taimake ka a kansa. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce wa idza kana kadhalik, idan ko haka ne, fa ma'lumun, abu ne kenan sananne, annal amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkar, kenan umarni da kyakkyawa a cikin al'umma da hana al'umma aikata mummuna, wa itmamuhu bil jihad, cikan umarni da kyakkyawa, cikan hana aikata mummuna yana cika ne kuma da jihadi, shine a yaƙi mabarnata. Yace to huwa min a'zamil ma'ruf alladhi umirna bihi, wanda jihadi shine mafi girman al-ma'ruf, abin da yake sananne, kyakkyawa, karɓaɓɓe a shari'a, allazi umirna bihi, wanda aka umarce mu mu tabbatar da shi. To amma kaga al'amura sun canza, galibi al'umma ta ɗauki wani titi daban. Zaka ga wanda ya kamata ya gaya wa mutane gaskiya, shi ma bai da gaskiyar, yana buƙatar a gaya masa. Wanda ya kamata ya hana mutane aikata ba daidai ba, to kuma zaka ga shi ma gaba-gaba yake. La haula wala quwwata illa billah. To sai malin ya ce ma huwa al-ma'ruf wa ma huwa al-munkar, dan kar a zo a yi cakuɗe. Ana ta faɗan ma'ruf munkar, ma'ruf munkar.
To wai menene al-ma'ruf da ake faɗa? Al'amru bil ma'ruf, to me shi? Ana ta faɗin annahyu anil munkar, hana aikata munkari, mummunan abu, mummunan ɗabi'a, mummunan aiki, mummunan ta'ada a cikin al'umma, me shi? Malin ya ce wa minan nahyi anil munkar, yana daga hani game da aikata munkari a cikin al'umma, iqamatul hududi, tsayar da haddojin Allah a bayan ƙasa. Shi yasa kamar yadda ya zo a hadisi, tsaye da haddi ɗaya a cikin al'umma ya fi a yi wa al'umma ruwan sama na kwana 40. Saboda tsaye da haddin Allah yana kawo arziki, yana kawo tsaftace zukatan al'umma, yana kawo tsarkake environment ɗin al'umma. Amma in za a yi ruwa, kai za ka ji sanyi ne, abinci ya fito, shi kenan sai ne kuma. Amma kuma mai ruwan yana fushi da ku, mai tsirar da abincin yana fushi da ku, baya son ku, yana kyamata ku. To yana daga cikin aiki na fada da baɗala da mummunan abu a cikin al'umma, ƙoƙarin tsayar da haddoji. Ala man kharaja min shari'atillah, amma fa akan wanda ya fita daga shari'ar Allah. Yau ina gaya maka, al'umma duk yanayin da ta tsinci kanta a ciki ta lalace, babu dokar Allah a kanta. Daman dokar Najeriya ba ruwan shi da addini. Kai kuma da kake dangantuwa da addini, ba ruwanka da kai ka yi ƙoƙarin tsayarwa da kanka da iyalinka dokar addini. Da haka kowa yake yin abin da ya ga dama. Ma'aikata su yadda suke so, musulmi, 'yan kasuwa su yadda suke so, masu sai da mai su yadda suke so, mai sai da gyaɗa ta yadda kowa yana abin da ya ga dama a cikin al'umma. To yana daga cikin faɗa da baɗala, faɗa da ɓarna a bayan ƙasa, tsayar da dokokin Allah akan duk wanda ya ɓalgace daga shari'ar Allah. Ya ce wa yajibu ala ulil amri, wanda wannan tsaye da haddoji yana wajaba ne akan shugabanni, su ne ulil amri. Su wane ne shugabanni? Ya ce wahum ulama'u kulli ta'ifa, su ne malaman dukkan ɓangarori, kulli ta'ifa, dukkan wata ɓangarori, a ɓangaren Hausawa ne, a ɓangaren Nufawa ne, a ɓangaren Gwarawa ne, a ɓangaren Yarbawa ne, a ɓangaren Larabawa ne, a ɓangaren Turawa ne, duk inda malamai suke su ne jagaba. Wa umara'uha, da shugabanni, wa mashayikhiha, da manya-manyan malaman cikinsu, an ya ƙumu ala ammatihi, su tabbatar da sun tsayar da haddojin Allah ala ammatihim, akan talakawansu, su tabbatar ana kiyaye doka. Wa ya'muruhum bil ma'ruf, suna musu umarni da kyakkyawa, wa yanhuhum 'anil munkar, suna hana su aikata munkari. Fa ya'murunahum bima amara Allah bihi wa rasuluhu, su yi umarni ga mutane su aikata abin da Allah ya yi umarni da abin da manzansa ya yi umarni. Mithlu shara'i'il Islam, kamar misalin ababen da suke da alaƙa da shari'o'in musulunci. Wa hiya salatul khams fi mawaqitiha, shine salloli biyar a tabbatar ana yin su akan lokacinsu. To kaga ai babu irin wannan. Amfanin irin hukumar Hisba kenan a cikin al'umma. Ya za irin wannan yanayi akwai waɗanda suna sallan magariba, magariban mutai ba. Kawai in ya ga duruduru, ya ga hadari daga gabas, bai ga rana ba, sai kawai ladan kawai je dokawa mutane kiransa. To ya kamata a ce malamai su shiga gidan rediyo, malamai a gidan talabijin, malamai A masallatai su yi ta faɗakarwa, suna nuna wa mutane mahimmancin sallah da kuma tsaye da sallah da yin ta a lokacin da Allah ya yi umarnin a yi ta. Kuna fahimta ai? Wa kadhalika as-sadaqatul mashru'a, haka sadakoki wanda aka shar'anta irin su zakka, wanda da yawan al'ummar mu a yau ba sa tsoron Allah, ba zakka na Allah ba ake ba. Saboda shi wani shi a tunaninsa idan zai fitar da zakka yadda take, to masana za su iya gane dukiyarka nawa ce. Ina fata kun fahimta. So babu irin zakat board da ake da ita, wadda gwamnati ya kamata ta ajiye ta a cikin al'umma, wadda kaga addinin musulunci yana daga cikin aikin da ya yi yaƙi da talauci, yaƙi da talauci, ta yadda inda duk wanda ya wajaba ya ba da zakkan da Allah ya yi umarni yana bayarwa, kuma masu karɓa suna ba da ita a hannayen da ya dace, wallahi da za a samu sauƙi na ƙarancin marasa aiki. To amma za ka ga zakkan da za a baka la yusminu wa la yughni min ju, kai ba a baka ba, kai ba a barka ba. Na eh la yamutu fiha wa la Yahya, kai ba a baka da ram da talaucinka ba, kuma kai ba a wadata ka ba. Sannan wasaumul mashru'a, da umarnin mutane da azumi wanda shari'a ta shar'anta, irin azumin Ramadan wa hajjil baitul haram da haji, wa mithlul iman billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. Da misalin tabbatar da wannan aƙida a cikin mutane na imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, da imani da ƙaddara na alkhairi ko akasinta. Wato idan tauhidi imani ya ginu a zuciyar bawa, wallahi ina gaya muku barna za ta nema mafita da kafanta ta fice a guje. To amma imanin bai zaunu ba, balle tarbiyyar addinin ya haskaka ka. Babu. Akwai wanda ya yi imani da Allah amma wallahi yana shakka. Akwai wanda yana ma shakka mala'iku gaskiya ne. Akwai wanda ma shi yana ɗaukan maganar lahira anya ba labari shuni ba ne? La ilaha illallah. To ballanta da ka zo wurin imani da ƙaddara, ai babban kenan. Wallahi in mutum zai ciyar da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhudu, a ce duk zinari ne ka ba da shi sadaka fi sabilillahi, amma baka yi imani da ƙaddara ba, wallahi Allah bai karɓa ba, aikin banza kai. Wa mithlul ihsan, kamar misalin ihsan, wanda ma'anar ihsan huwa an ta'budu Allah ka annaka tara, ka bautata ma Allah tamfar kai kana ganin sa. Ka sa a ranka, fa in lam takun tarahu, idan a ranka ka san baka ganin sa, to ka amince 100% fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Wannan zai sa in ka zo sallah ka nasu, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da gaɓoɓinka. Shi yasa na gaya maka, kai dai Allah ya karɓa mana ya yafe mana, amma wallahi tallahi sallolinmu akwai fa gyara fa, akwai fa matsala fa. Wani ya zo ya ce Allahu akbar, in ba din albarkan yana bin liman ba, wallahi bai san raka'a nawa yi ba, saboda zuciyar ta tafi wata tasha can daban. Ya miskin, ba buƙata kake nema ba? To aya sallah ake gaya wa Allah bukatoci, me yasa ba za ka tara zuciyarka ka roƙe shi ba? Wallahi ƴan uwa, mu tsaya mu kyautata wannan ibada.
Kuma ba sallah ba, azuminka, zakkarka, hajjinka, ayyukanka na alkhairi, duk inda kake ka dinga ji a ranka duk abin da kake yi Allah na kallon ka, yana jin motsinka, yana kallon ka, ya san ka. Wannan shi zai sa wallahi ka ji kunyar Allah. In ka so yin ƙarya sai ka fasa, in ka so mulmula ashar sai ka fasa, in ka so aikata ba daidai ba sai ka fasa. To kaga a nan gurin sai kaɗan. Ina so ku lura a gurin maganin Isa ne an ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata wa Allah tamfar kai kana ganin Allah. Sai ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, idan kai baka ganin sa shi yana ganin ka. Wanne fi? Ka bautata wa Allah kamar kana ganin sa a ranka haka kake gani, ko kuma ka bautata wa Allah kai ka san yana ganin ka, wanne zai fi sa ka ƙara nutsuwa ne? Kana ganin shi, ko shakka babu. Idan zuciyarka ta sami irin wannan yaƙinin, wallahi za ka ga kana da matuƙar taka tsantsan a maganarka, kana da matuƙar taka tsantsan a ayyukanka, kana da matuƙar taka tsantsan a wurin ibada. Allah kai mana arziki da shi. Ya ci gaba da cewa wa mithlu ma amara Allah bihi wa rasuluhu min al-umuri al-batina wal-zahira, da dai misalin duk irin abin da Allah da manzo suka yi umarni da shi na al'amuran da ya shafi baɗini da zahiri. Abin da ya shafi zuciya kenan shine batini, imaninka da Allah, imaninka da ranar tashin alkiyama, imaninka da littattafan Allah, imaninka da kaza, ka zamanto kana ƙoƙarin kiyayewa abin da ya shafi ikhlasi, abin da ya shafi gaskiya, abin da ya shafi amana da dai sauransu. Wa mithlu ikhlasu dini lillah, da misalin ka tsarkake addini dan Allah. Kar kai wani abu dan burge wani, kar kai wani abu dan a ce ka iya, kar kai wani abu dan ka jawo hankalin mutane zuwa gare ka a ce ai duk garin nan ba malami irin wani, ka samu matsala. Ba mai sadaka da ciyarwa da taimakon talakawa irin wani, irin wani, kai abin da kake so ka jawo kenan, ka samu matsala. Me yin ikhlasi ba, me yin abu dan Allah shine wanda kushe da yabo duka ɗaya ne a wurinsa. Wala in ka yabe shi ba za ka ƙara masa giya ba, in ka kushe shi ba za ka rage masa giya ba. Jama'a muna da irin wannan ikhlasin kuwa? Yanzu ka ji an ce wani ai ya zage ka a bayanka, kuma labarin ya zo maka ta hanya ingantacciya, kuma kai kake ciyar da shi, kake bashi abubuwan cefane. Tsakaninka da Allah gobe za ka bayar? A'a, a masallaci miki ku nake tambaya, kar ku canza min maudu'i. Kai nake tambaya, kai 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 kai, kowa ya san kai shi. Ni dai bari in fara da kaina, billahi allazi la ilaha illa huwa zan bashi. Ni kuma duk wanda yake mu'amala da ni ya san da haka. To kai fa ya kuke kallo na? Ba za ku yi ba kenan. Awwa, ba za ku bayar ba. Wannan shine gaskiyar magana. Gaskiyar na daure ce a sake ni. Yawa, ai kar a'a Alhaji Ibrahim, kar a yanzu dai da ake karatu, yanzu dai da ake karatu, to in karatu ya ratsa to za a kwatanta. Dama amfanin karantarwa kenan. Amma wai muna magana ne a asalin ɗabi'a. Ai za ka ga mutumin da baya yin ka, ko mutumin da kuka nemi aure ya kasa ka, ko ya je gidan da kake neman aure ya faɗi gaskiya a kanka, kuma gaskiya ya faɗa. Ko daga sallama zai zo yana assalamu alaikum. Da wallahi ba haka muke ba? Ko kuma kana gani ka gintse fuskarka. To wallahi ƴan uwa sai mun koyi wannan.
Kullum in kana yi ma wani abu, bari wai bari in tambaye ku, da wanda ka ɗauki abu ka bashi, tsakanin kai da shi, wa ya fi moran wani? A'a, Alhaji Ibrahim, kana so ka shiga karatu da wayo. Eh, Alhaji Ibrahim, ka san abin da yasa nake jayayya da kai a nan? A al'adarmu, a ɗabi'armu, yanzu idan ka ɗauki kuɗi ka bani, ko ka bani abinci, ko ka bani sutura, galibi a zuciyarka kana jin ina da falala akan wani, na masa kaza. Wannan shine ɗabi'ar gaskiya. Haka yake a ɗabi'ar mutane. Ai ba laifi ba ne. Amma yanzu in muka dawo karatu, wanda ka ba ya karɓa, kai da aka karɓa abinka, kai ka more shi fiye da moruwar da shi ya yi maka. Saboda me? Idan abinci ne ka bashi ya ci, awa nawa zai lalace? Idan abu ka bashi ya sha, minti nawa zai zubar da shi? Idan tufafi ka bashi ya sa, shekara nawa za ta ƙone? In takalmi ka bashi, in hula ka bashi, in meye ka bashi. To amma kuma shi ya zama ɗan dakonka, ya baka jikinsa, ka dasa alkhairi, wanda wannan alkhairin yana nan, in ka ƙara ya ƙaru, in ka ƙara ya ƙaru. Ranar tashin kiyama za ka ɗauki kayan ka cancak, shi kuma ya riga ya mora abin da ka bashi a duniya ya wuce. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Fawaid yayi wani babi, anfa'un nas wa adarrahum, wai mafi amfanuwar mutane da kuma mafi cutuwar su gare ka. Waye mafi cutuwar mutane a wurinka? Bari in gwada ku gani. Ban so ku banne in ta magana ni kaɗai, ba kwa tausayi na? Yanzu to bari in ba ku satan ansa. Opposite ɗin wannan maganan da muka yi. To je ka opposite ɗinsa. Waye adarrun nas kenan? A'a.
Wanda ba neman komai.
A'a.
Wanda ana tare.
A'a. A'a. Kun ga amfanin ilimi kenan. Karatu in baka ɗauke shi a gaban malami ba, shirme za ka yi. Yanzu ka ba wannan alkhairi, ka ba shi kuɗi ko abinci ko ka taimake shi a rayuwa, wadda in ka yi don Allah, ladan nan na nan a wuyansa, wadda za ka ɗauki kayanka gobe kiyama. A darrun nasu kuwa, wanda ya baka jikinsa ka dasa sharri, ka siya masa giya, ka siya masa wiwi ba kai ka sha ba, ka biya masa kuɗin baɗala ba kai kai ba. To idan ya je ya yi saɓan nan ko ya sha giyan nan, zunubin da za a bashi shi za a baka. Bai zama mafi cutuwa gare ka ba? Allah ya sa mun gane. Allah mana arziki da ikhlasi. Sannan ya ce wa tawakkuli ala Allah, da dogaro da Allah, wa an yakuna Allah wa rasuluhu, wa an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kuma sai ya zamana Allah da manzansa su kafi ƙauna fiye da wanda ba su ba. Turƙash. Shi yasa manzo Allah ce abu uku duk wanda ya same su ya ɗanɗana zaƙin imani. Imani na da halawa, yana da zaƙi, ba da harshe ake ji ba. Amma in ka sami wannan abin, ka samu zaƙin imani. A ɗabi'ance sai ce na farko ya kasance Allah da manzansa su suka fi ƙaunatuwa gare ka fiye da duk wanda ba su ba. Ka fi son Allah fiye da matarka, fiye da dukiyarka, fiye da babanka, fiye da kowa a duniya.
A ɗabi'ance mutum yana son matarsa, yana son ‘ya'yansa, yana son dukiyarsa. To yanzu saboda so da kake wa ɗiyarka, sai ta ɗauko wani hanyar lalacewa, ko ta nemi ka taimaka mata wajen yin wani abu wanda saɓo ne ga Allah, ko matarka, sai ka ce Allah ya hana, ba za a yi ba. To wannan alama ne da ke nuna ka fi ƙaunar Allah fiye da ita. Kuna fahimta ai? Sannan na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa billah. Ya so mutum, ka so mutum, ba abin da ya sa kake son shi sai akan addinin Allah. Mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai kula da sallah, mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son alkhairi. Akan wannan kake son shi, ba dan ya zama kwamishina ba, ba dan ya zama gwamna ba, ba dan ya zama ɗan majalisa ba, ba dan ya zama wani hamshakin ɗan kasuwa ba, duk ba wannan ba ne a gabanka. Kai ne zaka je ka auna kaga kana ciki ko baka ciki. Sannan na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idha anqadhahu Allah min kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Mutum ya kyamaci kafirci, ka ji ba ka son kafirci, ba ka son kafirai, bayan Allah ya kare ka kai ba kafiri ba ne, kamar yadda kake kyaman a ɗauke ka a wurga ka a wuta. Yanzu a zo za a jefa ka a wuta, wai wani irin tashin hankali zaka ji? To ka kyamaci kafirci fiye da haka. To duk wanda zuciyarsa ta kai wannan matsayi, to ya ɗanɗana halawar imani. Kuna fahimta ai? Warraja li rahmatillah, kuma malamai su ta kwaɗaitar da mutane wato fatan samun rahmar Allah, wal khashyati min azabihi, ai ta karantar da mutane, ana gargaɗin mutane game da azabar Allah, wasabr li hukmillah, a koya wa mutane haƙuri game da hukuncin Allah. Shi yasa haƙuri yana da mataki uku. Ka yi haƙuri wajen bin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sannan ka yi haƙuri akan barin saɓawa Allah. Sannan ka yi haƙuri akan ƙaddarar Allah. Jarabawa za ta iya zuwa, to ka yadda Allah shi ke juya al'amura, Allah shi ke farar da abubuwa don hikimarsa. So da yawa yakan sa rahama ma a cikin jarabawa. A jarabawar da ya maka kuma a cikin rahama ka take. Kamar ɗan adam sai ya gagara haƙuri, sai ya ɗauka wayansa, sai ya ɗauka rakinsa, sai ya ɗauka kukansa, sai ya ɗauka surutansa, shi zai mai mafita. Ƙarshe sai ya ta ƙara zurfi a cikin matsala kan matsala. Shi sa ko da al'umma take cikin wannan yanayi, da ta koma ga mahaliccinta gaskiyar komawa, wallahi da an samu sassauci akan abubuwa da yawa. To amma dai malamai suna ta wa'azi, mutane na ta ɗauka ko? Wa taslim li amrillah, da miƙa wuya ga lamarin Allah. Yawa idan Allah ya hukunta abu, ka so ka ɓulle kaza, abu bai yiwu ba, abin da baka so ba shi ya faru, to wannan ya zama kaddara, ya haƙuri kawai. Ina fata kun fahimta. Yace wa mithlu sidqil hadith, haka kamar misalin gaskiyar magana. Lalle a karantar da mutane mahimmancin yin gaskiya a mu'amala, mahimmancin yin gaskiya a magana, mahimmancin gaskiya a komai. Saboda gaskiya tafarki ne da ike shiryatar da bawa zuwa ga alkhairi. Alkhairi kuwa in ya ɗauki bawa tiryan tiryan ba inda zai kai shi sai aljanna. Kuma manzo Allah ya ce mutum ba zai gushe yana gaskiya a maganansa na yau da kullum ba har sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta mun bawa na cikin masu gaskiya. Shikenan ba za a share ba. Allah ka raba mu da ƙarya. Wal wafa'u bil Uhud, da cika alkawura, wa ada'ul amanati ila ahliha, da mayar da amanoni ga masu ita. Amanan nan ta dukiya ce ko ta magana. So da yawa zaka ga wasu na ƙoƙari su riƙe amanar dukiya ko amanar iyali, amma da yawa ba mu da amana a magana.
Mutum tun da ya kira ka daga kai sai shi kuka yi magana, ai ba sai ya ce da kai amana ba. Me yasa bai zauna a gindin masallaci ya surutu ba? Me yasa da aka zauna aka idar da sallah a masallaci ga kowa da kowa ya ci gaba da magana da kai yana daga murya ba? Kenan tun da ya ce yawa zo in ganka, kun yi sirri, ya zama amana. Shi yasa zaka ga lamarin al'ummar mu muna da matsaloli, muna da matsaloli. Yanzu sai a je a yi mitin, sai ka ji labarin mitin a titi, kuma ɗan mitin ɗin ne ya ɗauka ya je ya ci indomi ya mai karo ko ya sha ti ya ji madara ya ce kai ana shegiya a ƙasar nan, an kira mu mitin government house. Me yasa ba a sa lasfika daga government house ko a kira gidan rediyo a yaɗawa kowa da kowa? To dole ne sai mun zama masu kiyaye amana. Wa birrul walidai, da yi wa iyaye biyayya, wanda kaga yau iyaye nawa suke kokawa. Shi sa abin mamaki wani mai iya magana ya ce uwa sai ta haifi 'ya'ya 10 ita kaɗai za ta riƙe su, amma 'ya'ya 10 ba sa iya riƙe uwa guda ɗaya. Sai ga yanzu ana cewa to kai wane ƙarshen wata wannan watan kai ne da kawo buhun shinkafa, kai ne da ba da 10,000, ke kan da ke za ki siyo kayan ti na wannan watan, kai ɗan ladi kai za ka siyo buroshi da makilin kai. Lokacin da ita kuma take yi ba ta raba goron gayya, ita kaɗai take yi. Wata uwar ba sai ta yi aikatau, sai ta ɗauki kaya a kanta, wata mata sai da kwanukanta da zaruwanta don ta biya maka kuɗin makaranta. Amma yau wannan uwar tana gasuwa kamar yadda ake gasa balangu a hannun 'ya'yanta. Allah shi dai da 'ya'yanmu. Wasilatul arham, da sada zumunta, wa ta'awun 'alal birri wa taqwa, da taimakekeniya akan duk abin da ya shafi tsoron Allah da ayyukan alkhairi, wal ihsani ila al jari wal yatim wal miskin wa ibn sabil, da kyautatawa makwabci, da kyautatawa maraya, da kyautatawa talakawa, da kyautatawa matafiyi, wasahib, da abokin zama ko a shago ko a halin tafiya, wazauja, da matarka, wal mamluk, da bawa ko house rep, wal adil fil maqal wal fi'al, kuma mutum ya zama mai yin adalci a wajen magana da wajen aiki. Thumma nudub ila makarimil akhlaq, sannan a kwadaita wa mutane zuwa ga managartan ɗabi'o'i. Mithlu, kamar misali, an tasila man qata'aka, kai ka yi ƙoƙarin sadar da zumuncin wanda ya yanke ka baya yinka. Ina fata kun fahimta. Ka sadar da zumuncin wanda ya yanke ka, wanda bai gaishe ka, kai ka gaishe shi, wanda baya yin ka, kai ka yi shi. Wa tu'ti man haramak, ka ba wanda ya hana ka, kai in Allah ya baka, kai ba shi. An yi wani miyan dage-dage, ɗiba, miƙa wa maƙwabci, ko ai kama wani abokinka, ko wata rana Allah ya buɗa, siyo wani ko kayan ti ko wani alkhairi, kai ka je ka gaishe shi bayan ya guje ka lokacin da duniya take yin sa, kai kar ka hana wanda ya hana ka. Sannan wa ta'fu amman zalamak, ka yafe ma wanda ya cuce ka. To duk waɗannan abubuwa inda al'umma za ta dawo hayyacinta lokacin bai yi ko, amma ba na mutuwa ko da saura. A to lokaci yayi mana. Inda al'umma za ta dawo hayyacinta, ya zamanto irin waɗannan ɗabi'o'i suna wanzuwa a cikin al'umma, ta rantse muku da Allah za mu yi rayuwa, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai daɗi. Amma yau rayuwa ce wanda ake na san kai, rayuwa ne na zalunci, rayuwa ce ta babakere, ungwa kai sai ya rage. Mai imanin kenan ba a yau. Shi mugun ungwa kai rubda ciki zai yi bayan an bashi. Shi yasa ina gaya muku duk gautan jaji, ka daina ƙona miyan bakinka kana zagin 'yan siyasa. Babu wanda ba mugu ba sai wanda Allah ya tsare. Gaskiya da amana da yi dan Allah Ya yi ƙaranci yau a cikin al'umma. Wani zai zo yana wa'azi ne kawai don ya nuna bajinta, ni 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 ni, kai ɗin banza, kai ɗin ne. Duk abin da kake ji da shi, an yi wanda ya fi ka. A zamanin da kake rayuwa akwai wanda ya fi ka, kuma haka za ka gama rayuwa ba za ka kai wani ba, duk mayatarka, duk hasadarka. To shi kenan, ka gode wa Allah da matsayin da ya ajiye ka. So al'umma, mu ji tsoron Allah, mu dawo ta farki, mu yi ƙoƙari. Ni in zan gyara, kai ka gyara, wallahi al'amura za su daidaita. Kuma yana daga cikin abin da zai taimaka mana, duk sanda ka ji ana wa'azi ko an karanto wata aya ko an karanto wani hadisi, ka ɗauki maganan da kai ake yi ba da wane ba. Amma za ka zo ana jan wasu ayoyi ko ana magana akan wani munanan ɗabi'o'i, to kawai sai mutum ya karkata zuciyarsa yana kallon masu yin abin. Wasiƙa ce ta Allah zuwa ga bayinsa. So in ba ka yi sai ka gode wa Allah, amma ka ji dai da kai ake yi, saƙon kai. So Allah ka nuna mana daidai ka ba mu ikon aikatawa, ka nuna mana abin da yake ba na daidai ba ka ba mu ikon guje masa. Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Insha Allahu ta'ala, sai idan Allah ya kai mu Talata in ba a yi ruwa ba, ko ba gaskiya ba. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.